Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, na tsaya a nan ne domin ‘yan kalmomi na minti 2 domin nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana wanda muke shirye-shiryen ɗaura wa ‘ya'yanmu aure, wanda alhamdulillah, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina miƙa godiya ta marar iyaka ga jagoranmu, shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, shugaban gamayyan ƙungiyoyin Ahli Sunna na Afirka, Fadilati Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, tare da babban sakatare na wannan ƙungiya, a Dr. Muhammad Kabir Haruna, da babban daraktan agaji, babana Injiniya Mustapha Imam Sitti, da manya-manyan malumanmu waɗanda muka gayyato su Kano, Yola da sauran gurare, wanda alhamdulillah sun amsa wannan gayyata. Tun daga ranar Alhamis suke wannan gari, suke program daban-daban har izuwa yau, wanda gobe insha Allahu za mu karkare a wajen ɗaurin aure. Muna godiya ga wayannan maluma namu da wannan ƙauna da zumunci da suka nuna mana. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Ba zan gushe ba, ‘yan uwa da abokan arziki, manya da ƙanana, waɗanda suka nuna goyon bayansu da shiga cikin al'amarinmu, muna yi musu godiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Ina godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ɗan Majen Gombe, bisa ga amincewa da ya yi, wanda duk lokacin da shugaban wannan ƙungiya zai shigo wannan gari ko wannan jiha, shine mai masaukinsa. Kuma a cikin wannan harka ta aure, ita ma da ta shafe mu ne, ba kai tsaye ta ƙungiyar ba ne, ta 'ya'yan ƙungiyar ne, ya amince ya ɗauki wannan ɗawainiya na saukar wani shugabanmu da tawagarsa. Muna godiya, Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Ba zan gushe ba, ina godiya ga Sanata Muhammad Danjuma Goje, wanda yana da masaukai, ya ba da standing order cewa duk lokacin da za mu yi baƙi baya buƙatan mu neme shi, mu je kawai wanda suke kula da gida ya ba su izini, duk lokacin da muka ce muna so ya ba a ba mu. To haka sauran abokanmu da jagororin wannan jiha, irin su shi Sanata Ibrahim Hassan Ɗankwambo, wanda shi ma ya ba mu masaukai, ya ba mu gudunmawa. Muna godiya ga abokina Alhaji Habu Ma'azu, wanda ya aiko da gudunmawansa kuma ya zo da shi ake wa'azi, har yanzu yana nan da shi za a tashi, gobe ma yana wajen ɗaurin aure. Muna godiya gare shi. Mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Gombe, wanda ƙani ne a gare mu, Barista Sani AA Haruna, ayyukan da yake yi a wannan ƙaramar hukuma da nauyi da aka ɗora masa, Da mutunci da mutunta mutane da yake a wannan ƙaramar hukuma, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa alkhairi. Ba zan manta da Alhaji Bala Bello Tinka, wanda baya nan, amma ya ɗauki nauyi na bamu masaukai domin sauke baƙi gwargwadon hali, wanda ya taimaka mana ƙwarai domin yiwuwan wannan taro ɗin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa alkhairi. A dunkule, dukkanin malumanmu da alarammomi waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda muke tare da su a gida da sauran 'yan uwanmu da 'yan agaji wanda sun jajirce wajen tabbatar da ko tabbatuwan wannan program ɗin, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wayannan yara wayanda za a ɗaura aurensu gobe, Muhammad Bashir Muhammad Salis, alhamdulillahi ya yi karatunsa na digirinsa na farko a Jami'ar Bayero, yanzu yana digirinsa na biyu a Jami'ar Gombe. Malam Usama Adamu, wanda ɗa ne ga ƙanuwata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ni na riƙe shi har Allah ya kawo shi yanda yake, ya gama jami'arsa a Army University da take Biu, wanda yanzu haka yana shirin ci gaba da karatun shi ma, amma dai ra'ayinsa ya fi karkata zuwa ga harkar kasuwanci. Muna roƙon Allah ya masa buɗe a cikin kasuwanci. Ita Ruƙayya, ita ma tana gab da gama jami'a mallakan jihar Gombe. Saboda haka ina yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon tarbiyyansu suka kawo wannan lokaci wanda za a ɗaura aurensu in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe ƙarfe 11. Muna godiya ga al'umma, duk wanda ya zo nan lafiya, muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Baƙinmu na nesa da na kusa, Allah yanda ya kawo mana su lafiya, muna addu'a Allah ya sa su koma gidajensu lafiya. Malam Abdul Basir dama shine kanwa uwar gami, ya shirya zai zo tun ranar Laraba, amma da yake dukkaninmu muna tafiya ƙarƙashin shugabanci, shugaba ya bashi umarni ya je Bauchi tare da shi, daga nan su rankayo su zo nan. Saboda haka shi yasa ba a ji muryarsa ba sai yau. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mataimakin daraktan 'yan agaji na tarayyar Najeriya, Malam Abdullahi Abdulmalik Digi, Matawallen Digi, muna godiya marar iyaka. Dukkanin 'yan agajinmu na tarayyar Najeriya da na jamhuriyar Nijar da malumanmu na Najeriya da jamhuriyar Nijar wanda Allah ya sa suka zo, muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Shugaba, ba ni da bakin godiya sai dai addu'a. Muna yi maka addu'a, wannan shugabancin da kake mana, yanda kake shugabantar mu, duk wani ɗan Izala da yake Najeriya da Afirka da duk wani ahalus sunna ya gamsu kuma ya yadda, kuma ba abin da muke maka sai addu'a. Allah ya ƙara daidaita al'amuranka, ya ma jagoranci, ya yassare maka komai domin ka ci gaba da jagorantar wannan jama'a kamar yadda kake yi, wanda kowa yana farin ciki kuma na alfahari da kasancewanka shugabanmu. To jama'a, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaba Salisu, National Organizing Secretary na Majalisar Agaji, Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi. Sai gari ya waye. Allahu Akbar. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahli Sunna na Garbi Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Tare da shugaba akwai Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi. Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin isowar shugaba.
Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya taimaki shugaba, ya daidaita harshensa. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Araba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سويك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Haka yake.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
أو يصبح.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق.
Haka yake.
هو خير ثوابا وخير عقبا.
A gaishe ka. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna baki ɗaya, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan gari na Gombe. Gombawa to Billiri fa. Duk a wurin Malam Kabiru Gombe nake koyo. Saboda haka ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya sanya albarka cikin wannan taro. Mun haɗu ne domin insha Allah gobe za mu ɗaura auren 'ya'yanmu, 'ya'yan shugaba na wannan ƙungiya, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a jihar Gombe, Injiniya Salisu Gombe, wanda zai aurar da 'ya'yansa. Kuma muka zo don a yi zumunci. Sannan taron ya yi kama da wa'azi na ƙasa. Maluma daban-daban, fuskoki da aka jima ba haɗu ba, ga su nan duk an zo an haɗu. Ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mataimakin shugaba Sheikh Usman Isa Taliyawa, kafin ya tafi ya ce in isar da godiyarsa da murnarsa da farin cikinsa ga dukkan al'umma da suka haɗu don wannan taro. Akwai bukatar lokaci zuwa lokaci a riƙa faɗakar da 'yan uwa ahlus sunna yadda wannan addini yake. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa imani yakan tsufa a jikin mutum kamar yadda riga ke tsufa. Shi yasa akwai bukatar a yi cajin imani. Irin wa'azin da Sheikh Abubakar Muktar Yola ya yi mana, a farfado da imanin. Duk inda ka je a ƙasar nan ana bukatan wa'azi. Shekaran jiya muna ina? Muna Minna, jihar Niger. Yadda kuka ga wannan taron, bai wuce kwana ɗaya ko biyu muka ba da sanarwar muna zuwa ba, amma aka yi taro kai ka ce wa'azi ne na ƙasa. Aka jaddada wa mutane imaninsu, aka ƙara kusantar da su zuwa ga Allah. Bayan nan jiya muna ina? Bauchi. Aka yi wa'azi irin wannan, yau aka yi sallar Juma'a, aka ɗaura aure. Mun bar Bauchi ɗazu mun shigo ina? Gombe. Ga 'yan uwa har yanzu an haɗu, da na Minna, da na Bauchi, da ma wanda sakatare ya je a jihar Kebbi. Don Allah, waye aka ce ya zo kuma ya kawo kuɗi ko da sisi ya ba wa ƙungiya kafin a mishi wa'azi? Akwai? Wannan wa'azi kyauta ne saboda Allah, da'awa saboda Allah, don a ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da abin da za mu ba ku fiye da wannan. Da mu da ku neman lada muke yi wurin Allah. Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair. Da mu da ku duk nema muke yi Allah ya yarda da mu, mu yi tarayya cikin ayyukan alkhairi. Amma da taron 'yan bidi'a ne yanzu, da yanzu an soma muku tallan layu, a ba ku fa'idodi kuma ku biya, ko a karanta muku karamomi na waɗansu waliyai na ƙarya. Amma duk wanda ya tashi yanzu zai karanto muku, sai dai ce muku ƙala Allahu, ƙala Rasulullah. Ai cajin imanin. Wallahi da gwamnati za ta gane, ta san muhimmancin irin wayannan ƙungiyoyi na addini, da ta huta, ta kwantar da hankalinta, ba za ta ji tsoron kowa ba sai Allah. Da mai girma shugaban ƙasa da gwamnoninmu da ciyamomi na ƙananan hukumomi da sarakuna za su gane abin da zai iya raya wannan al'umma, wa'azi ne zai sa a ji tsoron Allah, Da ana amfani da wannan, da yanzu 'yan ta'adda da sauran waɗanda suka addabe mu, da yanzu an yi maganinsu. Domin za ka samu mutum yanzu ya zo ya ji wa'azi, akwai abin da aka faɗa wanda ba wanda zai iya magance mishi banda Alƙur'ani. Muna da likitoci a nan ko ba mu da shi? Muna da likitoci. Akwai wanda ke da ciwon hawan jini, akwai wanda ke da ciwon diabetes, akwai wanda ke da ciwon ƙanjamau ma, akwai wanda malaria ya kama shi, akwai wanda typhoid ya kama shi. Duk waɗannan an je wurin likita ana samu ko ba a samu maganinsa? Amma don Allah ku gaya mini, wani likita ne zai iya maganin munafurci da girman kai? Wa zai je wurin likita ce, "Wallahi ciwon hasada ya kama, likita ka bani magani"? Zai baka? Ɗazu ɗazu wallahi ciwon girman kai ya kama ni, likita ya kama ni, bani magani. Zai baka? Waye zai baka maganin ciwon hasada da girman kai da munafurci da ƙarya, ya hana ka yaudara? Internally kana cikin zuciyarka ka ji kai kaɗai kana da dama, kana da na sani da ban yi ba. Wa zai saka kai wannan? Sai Allah. Shi yasa Qur'ani ya ce, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un."
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ku duba, Alqur'ani yayi magana akan waɗansu magani guda biyu. Akwai maganin da yake magance abin da ke cikin zuciya, akwai maganin da yake magance abin da ke cikin jiki ba zuciya ba. Duk Qur'ani ya zo da shi. Alqur'ani ya ba mu labarin ƙudan zuma, alaramma. Ƙudan zuma akwai wanda ke fitowa cikin cikinsa. Yakhruju.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Na'am.
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
To.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Sannan.
ومن الشجر ومما يعرشون.
Ka kusa.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Me yake faruwa?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه.
To, fihi.
فيه شفاء للناس.
Kaga fihi shifa'un linnas. Akwai waraka ga mutane cikin zuma. Wani ya zo wurin manzon Allah ya ce cikinsa na ciwo, aka ce a bashi zuma ya sha. Ya sha, ya sake dawo ya ce cikin da ya haihu. Aka bashi zuma, ya dawo aka ce cikin da ya haihu. Annabi ya ce Allah ya yi gaskiya, cikinka ya yi ƙarya. Allah ya ce zuma yana magani, cikinka kuma ka ce bai warke ba? Ya ce wallahi tun na farko ya warke, saboda zaƙin zuma yake ce a ƙara mishi, a ƙara mishi, a ƙara mishi. A sai zuma yana magani abin da ke cikin ciki da abin da ke waje. Yanzu ko ƙonewa kai, in aka baka zuma, in aka shafa maka sai ka warke. Fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane. Annas a nan da musulmi da kafiri, in ya sha zuma zai warke ko ba zai warke ba? Zai warke. Amma sai Qur'ani ya ba mu labari abin da ke cikin zuciya na imani, na yadda da Allah, na gyarawa daga munafurci da hasada, to ba mai waraka daga wannan sai mai imani. Zuma na magance cutan jiki, Alƙur'ani na maganin cututtuka na zukata. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sai ya ce wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa kasara. Shi azzalimi in an karanta mishi Qur'ani bai kara mishi komai sai asara. Baya ji, saboda Allah ya sanya wani toshiya a cikin zuciya da kunnen Da zuciyan da idon gaba ɗaya sun toshe, ba sa iya gane gaskiya. Kai mai imani, idan ka ji wa'azi da Alƙur'ani sai ka gyara. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu gode wa Allah, wannan ƙungiya mai albarka. Yanzu cin hanci da rashawa, corruption, akwai hukumar EFCC, akwai ICPC da sauransu, suna zaune ne don a kawo mai cin hanci da rashawa. To idan ba a ci hancin ba fa, idan ba a ci rashawan ba fa, in an ji wa'azi an gyara, suna da aiki? Ba su da aiki. Yanzu ana budget, 'yan majalisa suna budget. Wa ya taba ganin budget ɗin Najeriya? Wa ya san nawa ne? Ya kamata kullum nakan faɗi irin wannan, ku tsaya ku riƙa bincika local government na Gombe meye budget ɗinta, state ɗin Gombe meye budget ɗinta. Ƙarshen shekara ne ya zo, ana budget. Ya za a yi a yi implementing budget? Nawa aka ce za a kashe a wuri kaza? Nawa aka ce za a kashe? Kun bibiya? Hakkinku ne na 'yan ƙasa, ba kwa bi. Ɗan majalisa ya zo, gaya mana menene ka shirya mana? Gwamna, me ka shirya? Waye, me ka shirya? Ku riƙa bibiya, kuna sanin me suke yi. Amma sai kuma ya zama an bibiye su da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, amana aka ɗaura muku. Allah zai tambaye ku akan wannan amana. In an musu wa'azi, wallahi 'ya'yan adam ne kamar mu, za su gyara. Amma baka musu wa'azi, da ya zo, "Honorable, wallahi muna muku fatan alkhairi," kai ka san yana cin hanci da rashawa. Wallahi honorable, in dai baka wani abu ka sa aljihu, kai baka kallon laifinsa. Wajibi ne mu gyara. Don haka ƴan uwa, amfanin wa'azi in an ji a gyara. Lokaci zuwa lokaci dole a sa ana karantar da mu. Wannan ƙungiya albarkarta ya wuce duk inda kuke tsammani. Yanzu wa'azin da muke a nan a wannan lokaci, ƙarfe nawa yanzu? Muna ƙarfe 12 da wani abu. Idan daga ƙarfe 12 ka cire awa 6 baya, in ka cire awa 6, 12, mun koma ƙarfe nawa? Ƙarfe 6. Yanzu a America ƙarfe 6 ne na yamma. Wani wuri ko magariba ba yi ba a America, amma suna bibiyan wannan karatu daga cikin Ahlus Sunnan mu da ke wancan wuri. Sun san abin da ake. Wajibi ne mu haɗu mu gyara, mu riƙa sauraron wa'azi muna amfani da shi, sai ya zamanto imanin mu na ƙara gyaruwa. Malam Yahaya daga Kano ya mana wa'azi, ya nuna mana akwai wani red line, akwai wani border, ba a tsallake wannan bodan. Bodan shine matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk girmanka, ko kai wane ne, in ka taɓa manzon Allah ba ma barinka. Yanzu akwai waɗansu wanda in ka taɓa shehinansu ba za a zauna lafiya ba. Akwai wanda in an taɓa manzon Allah ba ruwansa. Ana ganewa wa ya fi son manzon Allah tsakanin Ahlus Sunna da 'yan bidiya. Kullum a bakin Ahlus Sunna qala Allahu qala Rasulullah, shi kuma kullum a bakin ɗan bidiya qala wa? To ni da kai, wa ya fi son manzon Allah tsakanin da Allah? Don haka boda ce ba a yadda ba a tsallaka. Shi yasa wa'azin nan na Malam Kabiru Gombe da ya sauka, da yake magana akan 'yan Kala Kato, na ce yanzu an kai na 40 ko? To muna nan, ba wai a yi musu ritaya ba, a'a, ai ba ritaya ba, don su ƙoƙari suke su yi ritaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, me yasa za ka yi manzon Allah ritaya? Annabi ya ce ga fassaran kaza, ka ce kai baka yarda da fassaran annabi ba, amma ka yarda da fassaran Kala Kato. Saboda haka ku ci gaba da haskakawa. Wannan wa'azi da Malam Kabiru yake yi, ba wai yayi shi kadai ba, sauran maluma muna so mu riƙa jin sautin ku ta ko'ina. Malam Lawal Abubakar, dama na san ƙoƙarinka wurin isar da irin wannan saƙo. Ina son kai ma ka ƙara buɗe wuta, ka ƙara komawa, in riƙa jin ana magana, kai ma ka shiryo waɗansu tambayoyi ka jefo. Barista Isiyaka Rijiyar Zaki, barista yana nan, ina so in ji sautin ku akan wannan. Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, dama kai kuke, ina son ƙara jin sautin ku akai. Ballantana Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, dama bai mai da kafa ba, shi shine babban limami akan wannan. Sheikh Abubakar Muktar, sautin ka na tafiya. Ya kamata wayannan kar a ba su taƙi ko ɗaya. Yadda suke yi yanzu, tambayoyin nan 40 na Malam Kabiru an kasa ba da ansa, to kuma ku jefo waɗansu.
Wa'annan shubuhohi da suke ta jefawa, a yi ta warware wa'annan shubuhat ɗin gabaki ɗaya, har duk inda suka zaga a ƙasa a gane cewa kawai ga 'yan iska, ga maƙiya Annabi na hakika, ga 'yan bazata, ga ejen-ejen na Kiristoci. Ina faɗi, ina sake faɗi, kun san abin da aka yi da 'yan Boko Haram. Waye shugaban 'yan Boko Haram? Muhammad Yusuf. Wata rana an kama shi a Najeriya. Da aka je kotu, su waye suka je karɓar sa kotu? Shugaban Kiristoci na wancan lokaci. An gansu da wani tsohon minista daga jihar Niger, Kirista ne. Menene alaƙarsa da su? To ire-iren wayannan, kun ga abin da aka mana Boko Haram, kada mu manta. To wannan da ya taso ya ga babu inda zai je, ya ga yanzu mun soma kiran sauran sufaye a haɗu, mu ga cewa duk abin da ya tinkari al'umma musulmi, abin da 'yan Izala ba za su iya karewa ba, su ma sufayen ba za su iya karewa ba, mu haɗu mu tattauna abin da ya damu addinin Musulunci. Muka soma yin conference a Kaduna. Tun daga wannan rana ya shiga tashin hankali, har ma da neman katon carbi, wai shi yanzu ya zama ɗan ɗariƙa. Kuma 'yan ɗariƙa, ku yadda a yaudare ku da wannan? Wanda ya ce bai yadda da Alƙur'ani ba, ina yaba wa waɗansu daga cikin matasa na 'yan ɗariƙun Tijjaniya, su ma ba su ƙyale shi ba, suna nan suna magana a kai. Wajibi ne ko ina kowa ya tashi, domin an tasarwa manzon Allah ne, ana so a nuna mana Annabi bai iya fassara ba. Shine magana. Ka yadda malaminka shi zai fassara, amma Annabi bai iya ba, sannan mu yi shiru? Shi yasa wallahi ba za su zauna lafiya ba. Ba za su zauna lafiya ba, domin sun tsokani manzon Allah. Shi yasa Qur'ani ya ce duk wanda ya tsallake wannan boda da Malam Yahaya Moto ya mana magana, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wallahi duk mai ƙoƙarin saba wa manzon Allah, umarnin manzon Allah, ya ji tsoro. Masu saba umarnin manzon Allah, Annabi ya ce ga yadda za a yi, su saba, su yi fatali da hadisan Annabi, har suna zagin hadisan, su ji tsoro kada wata musifa ko fitina ta same su. Ku dubi 'yan Shi'a da suka zagi sahabban manzon Allah, suka ci mutuncin matar manzon Allah da iyalan manzon Allah. Tun a duniya duk wanda ya ce zai ci mutuncin manzon Allah, kafin ya koma zuwa ga Allah, tun a duniya sai ya walakanta, sai ya yi wa kansa azaba. Allah ya kai mu ranar Ashura, Al-Muharram, ku sa ido ku gani, dan Shi'a sai ya ɗauki makami da kansa yana saran kansa. Ya zagi sahabban manzon Allah, sannan Allah ya bar shi? Ai kamar da Allah ya ba mu labari ne, wasu mutane yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Amma sai Allah ya ce fa'tabiru.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Wallahi masu hankali ku yi tsokaci ku gane, Allah baya ƙyale duk wanda ya nemi cin mutuncin manzon Allah. Wani bawan Allah yana cewa duk wani hadisi da kaga manzon Allah ya faɗa, Sa'id ibn Jubair ya ce in kai nazari sai ka samu wani aya cikin Alkur'ani da ke fassara wannan hadisin. Duk wannan hadisi da na karanta, ya ce ya karanta sai ya samu wani aya da ke supporting. Sai ya karanta wani hadisi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa wato babu wani wanda zai ji labari na, ya ji labarin manzon Allah, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun, babu wani Bayahudi da zai samu labarin manzon Allah ko Banasare, sannan kafin ya mutu ya zamanto bai imani ba, illa kana min ashabil nar, sai ya zamanto cikin yan wuta. Sai ya ce to ina ayan da zan samu don wannan? Sai ya ce wa man yakfur bihi min al-ahzab.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
Daga cikin wayannan kungiyoyi duk wanda ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, dan wuta ne. Wannan hadisin ya fita ko bai fita ba? Ya fita. Yace sannan in ka dubi rukunan imani da Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzon Allah ya yi bayanin su, sai Allah ya jero Rukunan imani, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
To ka zo.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
To ka gani ana rama. Saboda haka ga nan duk wanda wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida mubina. Saboda haka ya bata bata a fili. Kenan kaga wasu daga cikin rukunan imani ga sunan a nan sun fito, wanda manzon Allah ya faɗa, kai imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira. Har kuma ka koma magana akan kaddara, ka samu wani aya can cikin Alkur'ani mai girma, ga ayoyin kaddara nan da yawa. Saboda ka ya ku ƴan uwa, tashi a tsaya akan wannan karantarwa na sunna shine babban abin da ya kamata mu yi. In Allah ya yarda, lokaci zuwa lokaci, zone by zone, duk da yanayin insecurity na ƙasa, ba za mu daina wa'azi ba. Za a riƙa sawa wurare daban-daban haka don a ƙara raya zukatan al'umma, a ƙara kusantar da su zuwa ga Allah. ‘Yan uwa musulmai, daga ƙarshe mu tuba zuwa ga Allah. Laifuffukan mu yayi yawa, shugabanninmu suna da laifi, mu ma muna da laifi. In mun tuba mun koma wa Allah, sai Allah ya kawo mana sauƙin lamari, kaga ƙasar mu ta zauna lafiya. Mu riƙe wa shugabanninmu addu'a, Allah ya hana su yin zalunci. Mu ringa yi musu addu'a, Allah ya ba su ikon yin adalci. Allah muke roƙo ka riƙe hannun shugaban ƙasar mu zuwa ga dukkan alkhairi. Allah kar ka bar shi ya taɓe. Ya Allah, ka sanya shi akan daidai, ya mana adalci, tattalin arzikin mu ya farfado. Ya Allah, ka sa wannan shirye-shirye da ake yi na ƙoƙarin shiga sabuwar shekara da maganan sabon tsarin karɓan haraji, Allah ya sa ya zamanto abu ne mai sauƙi ga al'umma, kar a cutar da mu. Insecurity na ko'ina, Allah ka kawo sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Insha Allah gobe za mu haɗu domin ɗaura aure. Ba za mu tsawaita da yawa ba don a je a huta, saboda a fito don mu shaida wannan ɗaurin aure. Allah ya sanya albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.